Mai saurare, barkanmu da wannan lokaci ta cikin shirin Najeriya a Yau tare da ni Muslim Muhammad Yusuf daga nan Daily Trust da sauran tashoshin FM da kuke sauraron mu a wannan lokaci. Ga lokaci na sanyi na dun farowa, yayin da a wasu wuraren har an fara ganin hazo-hazo, alama da ke nuna cewa ya kamata kowa ya kula da yanayin jikinsa. Akwai masu fama da lalurori da dama da suke tashi a irin wannan lokaci, yayin da wasu za su iya kamuwa da cuta idan ba su ɗauki mataki ba. Akwai cututtuka irin su asma da tarin fuka da sikila da mura da wasu daban da ke iya jigata mutum a wannan lokacin, a cewar masana. A gefe guda akwai batun kula da lafiyar fata ga masu kaushin jiki da bushewarta. Shirin Najeriya a Yau ya duba matakan da ya kamata ku ɗauka wajen kare lafiyar ku a lokacin sanyi da hunturu. Mu fara da jin matakan da mutane ke shirin ɗauka da waɗanda ma suka riga suka ɗauka tun yanzu wajen kare lafiyar su da fatarsu a lokacin sanyi.
Sunana Usman Abubakar daga nan jihar Gombe. To, matakan da nake ɗauka abin da ya shafi mura ko asma. Ni ina daga cikin wanda nake tsoron abin da ya shafi harkar numfashi numfashi a irin wannan lokaci. So gaskiya ni wani lokacin nakan fama da mura lokaci bayan lokaci. To ga sanyin nan, dole ba za a rasa ni da wani lokacin nakan amfani da inhaler, duk da an faɗa akwai ɗan wasu matsalolinsa. Ba na rabuwa da rof in dan kwanta. Zan mulke hanci na da wuya na da rof yadda ya kamata, gaskiya kenan. Sai kuma banda dai asma kan, amma gaskiya ina gudun abin da zai shafi abu na ƙura ko hazo ko hayaƙi ko duk dai abin da ya shafi abin da zai kawo min mura, ina gudun shi. Duk da ga sanyin nan, dole zan ci gaba da kula da yadda sanyin bai zai min illa ya ƙara min muran da nake da shi ba. Duk da yawanci kusan kaman kowane lokaci nakan fama da mura saboda yanayin wajen aiki da kuma irin yanayi da muke ciki a nan yankinmu na Arewa maso gabashin Najeriya.
Sunana Najib Shehu. Da farko dai ni gaskiya ina kula da kaina ta wajen amfani da mai wanda su man ana yin su ne irin waɗannan lokutan sanyi, kamar irin su oil da kuma mai wanda suke ba su sa fatar jikin mutum ya bushe kuma ba su bari jikin mutum ya bushe. Ballantana akwai zaka ga maza irin wasu suna aikin ruwa haka, wanda zaka ga ba su amfani da irin wannan abu, yana sa fatocinsu su kaushi sannan kuma su bushe. Sannan abu na biyu, dole zaka dinga amfani da irin riguna wanda ba zai sa irin iska ko wani abu yana taɓa fatan ka ba, shi ma yakan sa fatan ka bushewa da irin wannan kaushin. Abu da nake amfani da shi wajen kuma kare kaina da irin mura da irin tari ko sauran wasu abubuwa, nakan amfani da hula wanda nakan kare hanci kunnuwa na, sannan nake amfani da kuma rigar sanyi haka wanda zai zama babu wani wato joint ina, ma'ana wani gaba na wanda sanyin nan na iska ke shiga. Sannan nakan shiga gida da wuri saboda kare wannan sanyi.
Sunana Zainab Muhammad daga nan jihar Kaduna. Idan aka ce lokacin sanyi ya zo, to ni ina gani tun kafin a shiga lokacin sanyi, tun kafin Nuwamba, na garzaya kasuwa na sissiyo kamar irin su safa, irin su rigan sanyi, saboda na san in aka shiga watan zaka gani sanyi na yawan damun mutum, sa'annan kuma suna ɗan ƙara tsada. So ina siya da wuri. Ina ajiye duk wasu mayuka da nake amfani da shi saboda gujewa sanyi kada ya shiga. Ka san sanyi in ya taɓa wa mutum ƙirji, zaka gani muran nan in ya kama ka mai ƙarfi haka wanda zai leading har sai ka je asibiti da sauransu dai haka. Amma idan ka bi matakai mai kyau, ina gani ba za ka fuskanci wannan matsalan ba haka. So haka kuma idan zan fita, bana fita ba tare da face mask ba gaskiya, saboda zaka ga ƙura yana tashi, iska da sauransu. In terms of in zan yi wanke wanke da safe, ina wato sai na ɗora ruwa a wuta yayi ya tafasa kafin nan in yi wanke wanke da shi.
Mai magana Fahimat Yusuf daga nan garin Gombe. Eh to, ni kam inda nake gaskiya lokacin da na idar da sallah nakan yawan shafa wa fata na mai akai-akai saboda yawan bushewan nan da kuma yanayin abun nan mura da dai sauransu. Duk wani abu na sanyi za ka rinƙa kiyaye shan sa. Komai ya zamanto kana shan abu mai ɗan ɗumi-ɗumi, kana ɗan yawan shiga, kana shiga rigan sanyi, kana ɗan irin saka safa a ƙafanka haka nan da dai sauransu dai.
Sunana Aisha Hashim Aliyu. Ganin cewa gashi an fara shiga lokacin sanyi, to ni fata ta ina da irin fata mai yawan bushewa, musamman a irin wannan yanayi da muke shirin shiga, wato na sanyi kenan. To akwai matakai da nake yawan ɗauka ganin cewa fatar nan tawa ba za ta bushe ba, kuma sannan zai taimaka mata wurin hana fatar tawa bushewa. Ina yawan amfani da irin mayamaye da ake siyarwa a kasuwa wanda Ake ce musu moisturizers kenan. To su idan na yi amfani da su, gaskiya ina jin daɗin su, musamman a yanayin amfanin ruwa da muke da shi, musamman da sassafe. To idan na tashi, ina ganin shi nake fara amfani da shi bayan na taɓa ruwa kenan, ina amfani da su. Sannan kuma ina gujewa shiga iska ba tare da irin kaya masu kauri da sauransu ba. To nakan yi amfani da dogayen kaya da za su rufe min jikina.
Ra'ayin wasu al'umma kenan game da matakan da suke ɗauka a wannan yanayi na sanyi. To shin waɗanne cututtuka ne suke yawan yawo a lokacin nan da kuma yadda za a iya kauce musu? Na ji ta bakin wani ƙwararren likita a cibiyar lafiya ta ƙasa FMC da ke Gusau.
Sunana Dr. Bashir Ibrahim Gusau, Federal Medical Center a Gusau. Lokacin sanyi ta cututtuka da yawa da ke watsuwa, musamman da yake iska yana watsuwa. To masu tari kamar na TB da mutane masu asma da mutane masu sickle cell disease, wato ciwon nan da ake ce ma amosani da Hausa. To wannan lokacin yakan taso sosai, kuma musamman tuberculosis, idan mutum ya yi atishawa ya hitar da mycobacterium tuberculosis wanda ke kawo, to wannan idan mutum ya shaka a daidai wannan yanayi na sanyi da iska, idan garkuwar jikin shi aka ba a dace da cewa ba ta da ƙarfi ba, yana iya kamuwa da wannan cutar. Sannan kuma pneumonia, masu cutar pneumonia wato ciwon huhu yana iya harzuka. Sannan masu cutar sikila, kamar yadda na ce maka, yawanci akan kawo su asibiti daidai wannan lokaci, da lokacin da za ka ga suna cewa gaɓoɓinsu da kasansu da ko ina a cikin jikinsu suna jin ciwo, ba don komi ba saboda an gano da cewa wannan yanayi na sanyi da iska da zaran ya yi yawa, temperature ɗin ta yi ƙasa ƙwarai, to cututtukan su yana iya harzuka, abin da ake cewa vaso-occlusive crisis. To a dalilin haka masu asma iskan da ke tasowa, ƙurar da ke tasowa, har dai wanda ke da kiwon kaji a gida, daidai wannan iska idan fika-fikan su wannan ƙura ɗin ita ke sa idan sun shaƙi ƙura ɗin sai ka ga asma ɗin su ta samu ta tashi, abin da ake cewa acute asthmatic attack. Sai ka ga ana kawo su asibiti ana sa musu nebulizer da dai makamantansu. Sannan ciwuwuka daban-daban wanda ya shafi ɓangaren suke, musamman abin da ake ce ma respiratory tract infection, sun fi harzuka a daidai wannan lokaci da ake yayin sanyi da makamantansu.
Kamar waɗanne matakai ne ya kamata mutane su riƙa ɗauka wajen kare kansu daga yaɗuwa da cututtuka a wannan lokaci na sanyi?
Eh, matakan da ya kamata mutane su ɗauka daidai wannan lokaci shine idan mutum ya san yana da sikila ko kuma yana da asma, sai ya ƙoƙari ya kare kanshi daga wasu abubuwa da ake ce ma trigger factors, abubuwan da ke iya harzuka tashin ciwon shi. Misali a ce mai sickle cell disease, cikin wannan yanayi ana son ya riƙa sa kaya waɗanda da kauri. A mai asma ya guji inda kura ke tashi da turare da makamantansu. Idan yana da kaji ko kare a gida, ya guje ma wannan hikiken da ke tashi da kuma ƙurar da ke tasowa ta gonaki da makamantansu ga ma'abota aiki a cikin gona. Dukkan waɗannan suna harzuka cutar asma. Ya kamata a ce suna ɗauke da inhaler ɗinsu ko kuma suna saye da wannan takunkumi ɗin, wato face mask, yadda waɗannan abubuwan da ke tasowa kada su shaƙe su. Sannan masu tarin TB, idan ka ga mutum ya cika tari kamar kuna tafiya cikin mota, kamata ya ko dai a buɗe windows, wato windoji, ko kuma kai ka sa takunkumi. Idan ka sa takunkumi za ka kare kanka daga shiga wannan ƙwayar cuta ɗin. Mutane dai su kiyaye saboda cututtukan suna da yawa. Mun ɗauko waɗanda suke da muhimmanci ne muka faɗa: pneumonia, sickle cell disease wato amosani, da masu cutar TB, dukkansu suna iya tashi a daidai wannan yanayin da ake ciki. Saboda haka an ce prevention is better than cure. Duk wanda ya sai yana ɗauke da waɗannan cututtukan. Kuma akwai wani abu da na manta ga daidai wannan lokaci, akwai abin da ake ce ma gastroenteritis. Masu talla abinci ɗin nan a waje babu cover, lokacin da ƙura ta bugo ta faɗa cikin kwanon da ba a wanke sosai ba, yakan kawo wannan zawo da amai ɗin. Ko kuma irin waɗanda ke zuwa masu cutar hepatitis sun je cikin daji, irin sun yi bayan gida, sun zo suna wanke kwanoni ɗin a cikin wannan iska ɗin, yana iya kaɗuwa ya sa abun ya shaƙi wayannan kwanoni ɗin a kamu da wannan cuta ɗin. Saboda haka gastroenteritis da typhoid fever, ita ma typhoid da wannan lokacin tana iya tasiri daidai wannan lokaci na sanyi. So kaga cututtukan suna da yawa, amma kariya ita ce babban abu.
An gaida Dr. Bashir na asibitin FMC Gusau. Za mu ji matakan da za a ɗauka wajen kare lafiyar fata nan gaba a cikin shirin. Shirin Najeriya a Yau kuke saurare daga nan Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke buƙata a shafin manaminiya.dailytrust.com Ko a kafofin sada zumunta na Facebook da Instagram da Twitter a Aminiya Trust. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast ko Google Podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Ko ta Trust Radio a kafar intanet a trustradio.com.ng. To yanzu bari mu duba fannin kula da lafiyar fata da na ji ta bakin wani ƙwararren likita a asibitin Biba da ke Kaduna.
Suna Dr. Hassan Ibrahim, na aiki a asibitin Biba a nan Kaduna. A lokacin sanyi musamman da ake samun irin buji da kuma sanyin shi, yana kawo ɗan yanayi a fatan mutum ta fannin cewa yana busar da saman fatan, kuma yana ɗaukan yana sa iska da yake kura da kuma yake taɓa jiki yana iya kawo ƙuraje. So akwai bushewa na fata na leɓe na jiki wanda yake tahowa, kuma sanadin haka sai ga wani lokaci ya kaushi ya fashe, wanda sai ya kawo ƙwayan cuta ma ya ratsa. To da kusan yanayi, amma yawanci ko ma wani fata ne, in dai aka bari matsalan ya matsu aka ƙyale kawai jiki haka nan, to zai iya tasowa. Amma ne wasu na wasu yafi. Akwai fatan mutanen da suna da ni'ima, suna kamar mu ce zufa, yawanci za ga irin lokaci suna zufa na fitowa a jikinsu, to sai ga wata nasu zai iya zuwa da sauƙi, saboda in na saman jiki iska ya ɗauki na saman, to daga cikin jikinsu sai ga abun ya ƙara tasowa. An su yawanci za ga jikinsu kuma sun fi irin maiko maiko haka, to zai iya cewa su sai nasu ya zo da sauƙi. To amma akwai mutanen da daman asali sai ga su kamar jikinsu na yawan bushewa, wani lokaci ma suna yawan jin sanyi, to irin musamman wanda irin ba kitse sosai a ƙasan fatan su, to a irin wannan sai ga sun fi samun illa a lokacin sanyi ne ya ratsa musu sosai.
Kamar to waɗanne irin matakai ne mutum ya kamata ya ɗauka a irin wannan lokaci?
Matakan da ya fi sauƙi shine cewa a kowane yanayi akwai yanayin da mutum ya kamata ya ɗauki sutura. So lokacin da sanyi buji yake tasowa, mutum ya ringa kare jikin shi, fatan shi da irin sutura da za su rufe irin duka fatan shi da yake waje, sai dai kawai ba watakila tafin hannu, fuska, watakila kafa. To amma yawanci a dinga irin rufe jiki, musamman ga yara suke zuwa makaranta, ana samu a dinga samun sutura har da safa, wani lokaci har da na hannu da na kafa, to zai rage irin waɗannan yanayi. Sai kuma ƙari a lokacin da irin buje yake tasowa, mutum ya dinga samun irin abun ɗumi, musamman na ruwa, ba kayan zaƙi ba, ruwan ɗumi ko ruwan shayi ne ko na kunu ne, duka komai zai dinga samu na ɗumi-ɗumi. So cikin jikin shi zai dinga ɗumama, wanda in yi haka nan to sai ga fatan zai iya zuwa da nau'in ɗumi, wanda sai ga irin wannan iska yana tahowa daga ciki kuma yana ɗan turara shi, yana kawo mishi sauƙi a jiki, fatan zai kawo sauƙin haka. Sannan sai a nan haka mutum kuma ya samu irin man shafawa wanda suke rukunin abun da ake cewa petroleum jelly, ba wani mai bai na tsada ko na abu ba, irin rukunin da suke petroleum jelly wanda za a dinga shafawa a jiki, to su suna irin riƙe irin ni'iman da jiki yake, ko da rauni aka samu aka shafa irin su, sai ga yana dan gyara fata.
Kamar basilin haka. Kamar irin su basilin haka ko man kaɗe kenan?
Eh, irin su suna da suna da, amma dukkan zaga ana ce musu petroleum jelly. To in ka shafa a duk fatan da zai iya fita sarari yana sauƙi, sai ga yana gyara fata, yana riƙe ruwan ni'iman fatan a ƙasa. To ta irin haka sai ga irin iska duk ya ɗauke shi dandana. To iskan da duk ko Dauda zai to sai dai ya sauka a kan shi, ba zai kai fata ba. So yana adana fata haka jikin mutum da sun leɓe gaba ɗaya ana shafa wannan, to sai ga yana kawo irin sauƙin fatan a haka.
To kamar amma irin wannan yanayi yana taɓa kamar kaushin ƙafa da sauransu, shi ma duk irin kulawar da ke na ya kamata a ba su koya.
Eh, a to na kafa, na kafan ƙasa irin shi ma sanyi zai ƙara. Amma me na kafa kamar fatan kafa na sama daidai gwargwado duk irin wannan matakan zai yi. To amma me kamar irin a ce faso na ƙasa ɗin na kafa, na tafin kafa, to shi sanyi na ƙara mai raɗaɗi, yana kaushi, yana haka nan. To amma so shi sai ya ɗauki matsayi na gaba kuma yana shafa ruwa ɗin, amma kuma yana ya jika kafan shi a ruwan ɗumi da ko irin sabulu haka, yana ɗan daga, sannan sai yana goge shi. Akwai masu musamman da za su iya gyara mai kafa. To in aka yi haka ana sai ya dinga shafa irin wannan man, sannan ya dinga sa takalmi sau ciki, amma kai ya sa shi kafan a sau ciki a jike, saboda ya sa a jike zai samu kuma wannan irin da ake cewa athlete wanda hannun yatsa yatsa ya yi fari ɗin nan.
Masu saurare, da bayanan Dr. Hassan na asibitin Biba da ke Kaduna muka zo ƙarshen shirin. A madadin sauran abokan aiki da suka taimaka wajen haɗa shirin, Muslim Muhammad Yusuf ke cewa ku huta lafiya daga nan Daily Trust.